Har yanzu bai iya sauke nauyin godiyan da Allah ya ɗora mai na ayyuka ba. Yanzu kin ce ai sallah ba ta wasa da sallah, ga nafila, nafilan nan da sallah nan ya kai ni'iman ji kawai da Allah ya bata. Wallahi tallahi ga Mika'il nan, jiya mun je mun yi karatu, ban san da wani abu sai da muka tashi. Malam Ibrahim Shehu Giwaye nasiha, nasihan nan ta tsaya mana a rai. Karatun da muke yi na khutabun Nabi sallallahu alaihi wasallam a baya Jidda, in mun tashi a wannan karatun shi yau za mu gama littafin ma insha Allah. Suna cika sosai har waje, maza da mata suke zuwa. Wata mata ta zo da ɗanta a baya, masallaci ya cika ba wurin tsayuwa, ta waje take riƙe da goyo a bayanta, a tsaye ba a zaune ba. Ne karatun kusan awa 1 da wani abu, matan nan na tsaye, yadda kuke kallo naka take kallo na. Wallahi ashe matan nan kurma ne, ba ta jin komai. Kawai ƙarfin imani ne da ita ma Allah ya ƙirga ta da son ilimin. Wallahi haka ta tsaya a wurin nan har muka tashi karatu tana tsaye, kuma ko harafi ɗaya bata ji ba cikin abin da na faɗa. Kawai kallo take yi na abin da ake yi, ita ma tana shauƙin cewa Allah ya san ta zo wurin ibada. Wannan wace irin, to ku duba ni'imomin da Allah ya mana. In kina jin kina bauta ma Allah, ke yanzu za ki yadda in miliyan 100 ne a baki a karɓi jinki ki daina ji? Ba za ki yadda ba. To amma wani ba laifi ma Allah ba, Allah ya jarabe shi da wannan saboda wata hikimansa da rahaman da yake nufin shi da ita.